Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Manyan ƙasashen yammacin duniya sun yi Allah wadai da lugudan wutar da Rasha ke yi a Ukraine da kuma ƙwace tashar nukiliya mafi girma da ta yi a Turai. Kashin farko na 'yan Najeriya da suka tserewa yaƙin da ake a Ukraine din ya isa filin jirgin saman Abuja, babban birnin ƙasar, daga ƙasar Romania ɗazu da safe. Rundunonin sojan ƙasar Rasha sun ƙwace tashar nukiliyar Turai mafi girma sa'o'i bayan wata wuta ta tashi a tashar bayan wani hari na Rasha. Tun dai aka kashe wutar, sannan jami'ai sun ce yanzu babu haɗari a wajen. Amma Ukraine ta ce an kashe mutane da dama da kuma jikkata wasu. Manyan wato ƙasashen duniya dai sun yi Allah wadai da Rashar ga abin da suka kira wani aiki mai muni kuma mai ganganci da ta yi. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fassarar rahoton James Waterhouse daga birnin Kiev.
A wannan lokacin abin da ya faru a wani ɓangaren Ukraine nan take saura ke ganin sa. Bama-bamai na fadawa tashar nukiliya mafi girma a Turai. Masu kai ɗaukin gaggawa sun ce sun kashe wutar a tashar nukiliya ta Zaporizhzhia, kuma injina ba su taɓu ba. To sai dai a yanzu tashar na hannun Rashawa. An gaya mana cewa an ƙyale ma'aikatan wurin su ci gaba da aikace-aikacensu.
Dakarun Rasha sun kai hari akan tashar nukiliya mafi girma a Turai. Wataƙila ta riɓanya tashar Chernobyl har sau shida. Tankunan Rasha sun san abin da suke kaiwa hari. Sun hari tashar kai tsaye. Wannan ta'addanci ne da ba a taɓa gani ba.
A Enerhodar da ke kusa, magajin garin ya ce an shaida laifukan yaƙi. An yi kirarin cewa wani ayarin motocin sulken Rasha 100 ya riƙa harbin mutanen da ya haɗu da su. Rashawan na samun galaba a dannowar da suke yi daga kudu, kuma garin Mariupol na jin jiki, har yanzu yana a killace, kuma ana yi masa lugudan wuta sosai. Hukumomi sun ce kisan ƙare dangi ne, kuma suna neman agajin sojojin NATO.
Jama'a na cikin ukuba sosai, saboda kwana 3 kenan babu kayan masarufi ko kaɗan a birnin. Babu lantarki ko ruwa ko ba haya ko na'urar ɗumama ɗaki.
Can a arewa kuma, hare-hare ta sama sun ruguza rabin Chernihiv. An tabbatar cewa mutane 47 sun halaka.
A kusa da nan iyayena ke zaune, da ƙyar nike iya magana. Ta yaya wannan tashin hankalin ya faru? Kalli nan, wuraren zaman jama'a ne. A nan wata ƙawata ke zaune tare da 'ya'yanta. Sun yi sa'a sun samu sun hita.
A gabashin birnin Kiev, bama-baman Rasha sun rusa wuraren ajiyar kayayyaki. Ana iya jin ƙarar wannan harin daga tsakiyar birnin. Sama da mako guda da ya wuce za ka ga taron jama'a a gaban wannan wurin shaƙatawa da yamma. Amma a yanzu abin da kawai kake gani a zahiri na taron jama'a shine layuka a gaban kantunan sai da magunguna kalilan da har yanzu suke a buɗe. Rasha na ikirarin cewa farmakin nata na gudana kamar yadda ta tsara shi. Tsarin da bisa ga alama bai tanaji kai hari ba a kan birane ko fararen hula.
To, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa na gudanar da wani taron gaggawa domin tattauna tsaron tashar nukuliyar nahiyar Turai mafi girma. Jakadan Amurka ga Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce duniya ta tsallake rijiya da baya daga bala'in nukuliya. Tun farko dai ministocin harkokin ƙasashen waje daga ƙungiyar tsaron NATO da ƙungiyar EU da kuma ta G7 sun hallara a birnin Brussels domin gudanar da tattaunawar kwana guda na matakin da za su ɗauka game da yaƙin wannan yaƙi. Babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce dole ne ƙawancen ya tabbatar da cewa rikicin da ake a Ukraine ɗin bai yaɗu zuwa wajen iyakokin ƙasar ba. Jens wato Stoltenberg ya ce sun fahimci halin da Ukraine ke ciki, amma ya yi ƙarin haske game da jiragen NATO da sojojin ƙungiyar a ƙasar ta Ukraine.
I think we have to remember that allies have provided support to Ukraine for many years.
Ina jin wajibi ne mu tuna cewa ƙasashen ƙawancen NATO sun tallafa wa Ukraine na tsawon shekaru da dama, kuma yanzu suna ƙara taimaka mata. Salon taimakon na yanzu ya bambanta da na da, kuma hakan na da mahimmanci a wannan lokaci ga Ukraine. Ƙasashen ƙawancenmu sun amince ba za su bar jiragen yaƙin NATO su shiga sararin samaniyar Ukraine ba, ko kuma sojojin NATO su shiga cikin ƙasar ba.
Ukraine.
To wani labari kuma da muka samu shine an toshe kafar sadarwa ta Facebook a wato ƙasar Rashan, haka kuma BBC ta dakatar da ayyukan da take a cikin ƙasar na wucin gadi. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin na Ukraine da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan sun ce wani bam da ya fashe a cikin wani masallaci a lokacin sallar Juma'a ya kashe akalla mutum 30 a birnin Peshawar. Wani jami'i ya ce gwamman mutane sun jikata a harin da ake zargin na kunar bakin wake ne da aka kai wani masallaci na 'yan Shi'a. An ce wasu daga cikin waɗanda suka jikata na cikin mawuyacin hali. Babu dai wata ƙungiya ya zuwa yanzu da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Majalisar Wakilan Rasha ta sanya hannu kan wata doka da ta bayyana abin da ta kira yada labaran ƙarya game da rundunar sojin ƙasar a matsayin wani babban laifi da kuma hukuncin ɗaurin shekara har zuwa 15 a gidan kurkuku. Za a iya cin tara da kuma ɗaure mutanen da suka yi kiran da ƙaƙaba wa ƙasar Rashin takunkumi kuma. An baiwa kafofin yada labaran Rasha umarnin su bayyana mamayar a matsayin wani farmakin soji na musamman kawai. To a Najeriya kuwa, yau da safe ne kashin farko na 'yan ƙasar da suka tsere wa yaƙin da ake a Ukraine din ya isa filin jirgin sama Abuja, babban birnin ƙasar, daga birnin Bucharest na Romania. Kashin farko na waɗanda aka kwaso ɗin ya ƙunshi ɗalibai da ke karatu a ƙasar ta Ukraine mutum 451. Gwamnatin Najeriya dai ta baiwa kowanne daga cikinsu dala 100-100 domin samun zarafin tafiya zuwa garuruwansu daga Abuja. A ranar Laraba ne dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari amince da kuɗi dala miliyan 8.5 domin aikin kwaso 'yan Najeriya akalla mutum 5,000 da suka makale sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gudana tsakanin Rasha da kuma Ukraine. To wasu daga cikin mutanen da suka sauka da safiyar yau din sun yi wa manema labarai ƙarin bayani game da yanayin da suka samu kansu ciki gabanin dawowar tasu da kuma yadda suke ci kawo da suka sauka.
Na farko sai da muka nemi bas ɗin da zai kwashe mu daga Ternopil zuwa Romania. Bas ɗin bai iya ƙarasa da mu zuwa iyakar Romania ba saboda akwai dogayen layuka na motoci. Dole sai da muka sauka muka yi tafiyar har kusan sa'o'i 2 da ƙafa. Da muka isa iyakar kuma sai da muka shafe kusan sa'o'i 14 muna jira cikin mugun sanyi. 'Yan Romania suna da kirki, sun ba mu abinci da ruwan sha da barguna. Na yi farin ciki kuma ina godiya ga Allah da ya kare ni. Ina ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya kuɓutar daga Ukraine, saboda har yanzu akwai jama'ar da suka makale a birane daban-daban, musamman ma a Sumi inda ake ci gaba da gwabza faɗa. Na gode wa Allah da ya fiddo ni daga ƙasar.
An yi ta mummunan lugudan wuta ga kuma ruwan bama-bamai da makamai masu linzami. A jihar da nake alal misali, an ragargaza kusan komai har ma da ginin makarantarmu. Abun ba kyan gani. Dole ta sa muka huce daga can, saboda babu wanda zai iya zama a cikin irin wannan yanayi mai haɗarin gaske.
To baya ga waɗannan mutane, ɗazu-ɗazun nan kuma rukuni na biyu na 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar ta Ukraine suka sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, babban birnin Najeriya. To a fagen wasanni, an gudanar da bikin buɗe gasar Paralympics ta masu nakasa a babban birnin China na Beijing. An dai haramta wa 'yan wasan ƙasar Rasha da Belarus daga shiga gasar bayan kwamitin gasar Paralympics ɗin na duniya ya sake shawara, inda ya ce bai amince su shiga wasannin ba. Amma akwai tawagar 'yan wasan ƙasar Ukraine mutum wato 54 da ke halartar wannan gasa a China. Hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA kuwa ta ce tana ƙoƙarin nemo mafita game da buƙatar Ukraine na ɗage wasan ta na semi-final na gasar cin kofin duniya da za ta buga da Scotland. An dai tsara cewa ƙasashen biyu za su haɗu ne a wani lokaci a wannan watan. Sai dai an dakatar da ƙwallon ƙafa a Ukraine ɗin bayan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar. Duk ƙasar da ta ci wasan kuma za ta kara ne da imma Wales ko kuma Austria domin samun gurbi a gasar cin kofin duniyar da za a yi a ƙasar Qatar a shekarar 2022. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa.